Ki yi haƙuri, Aisar. Ba wadan bana son ki ne zan rabu da ke ba. Zan yi haka ne domin samun sassauci da zaman lafiya ga rayuwarmu. Ki ɗau ƙaddara, kuma kada ki bari hakan ya jawo illa ga rayuwarki. Na san za ki ji raɗaɗi da zafin kalaman da nake faɗa maki. Domin kalmar rabuwa ba ta da daɗin sauraro balanta na fahimta.
Aba Faruk, me kake shirin aikatawa ne? Ko ka san zuciyata ba za ta iya zaman kaɗaici na rashin muradin mallakinta ba? Kada ka bari hakan ya yi sanadin kawo ƙarshen rayuwata a duniya, Faruk. Da kai na fara, kuma da kai na saba. Zan zama baƙuwa a duk inda na dosa. Sai dai idan ka daina sona ne kawai ka gaya mu.
A'a. A'a, Aisar, ki daina faɗin haka. Tabbacin soyayya da mallakin muradin zuciya shine son farin cikin masoyi da jin daɗin kasancewa a kyakkyawan yanayi. Musamman ta fuskar zamantakewar rayuwar soyayya. Hakan na nufin buri da kuma so da kuma gudun abin da zai jefa ki a damuwa. Aisar, ni ne matsalarki. Duk wani ƙalubale da yake fuskanta ni ne sanadi. Shin wannan shine farin ciki? Ko kuwa jin daɗin duniya? Ko kuwa soyayya da umammiya mai ɗorewa?
Ya isa, ya isa, ya isa haka, Faruk. Ka yi tanadin makomata tun kafin lokaci ya yi. Ka yi min kallon ƙarshe tun kana da sauran dama. Ka ɗauka cewa kalaman da kake ji daga gare ni su ne na ƙarshe. Zan tafi in barka kamar yadda ka umarce ni. Sai dai ka yi sanin cewa zan mutu da tunaninka, kuma zan mutu da sanka. Ka faɗa wa iyayena idan za su birne gawata, don Allah su taimaka min da hotonka a cikin likafanina. Da wannan nake muka fatan alkhairi. Sai an jima, masoyina.
Aisar! Aisar! Aisar, ki tsaya mana! Aisar!